To fa ƙungiyar ECOWAS, ma'ana ko kuma a ce kotun ECOWAS ta yi watsi ta kuma kori ƙarar da sojojin Nijar suka shigar a gabanta domin ƙalubalantar ƙungiyar ta ECOWAS ko kuma a cire mata wancan takunkumai da ƙungiyar ta ECOWAS ta saka. Sai dai masu sharhi kan al'amuran yau da kullum na kallon wannan lamari a matsayin wata ƙulla-ƙulla da kuma makirci irin na ƙasashen wato Afirka ko kuma a ce ƙasashen Turawa. Yanzu haka dai bayan kora ko kuma na wato dakatar da yin wannan shari'a da kotun ta yi, ma'ana dai yana nufin cewa yanzu haka ECOWAS ɗin za ta ci gaba da ƙaƙaba ma Nijar takunkumi da kuma ci gaba da zaman ta daram, sai dai in har sojojin sun saki Muhammad Bazoum ko kuma sun dawo da mulki kan hannun farar hula, abinda kuma ake ganin cewa da kamar wuya ta tabbata kenan akwai takon saƙa da kuma jan aiki a gaban wato sojojin na jamhuriyar Nijar, duba da yadda aka kori wannan ƙara tasu da ake tsammanin cewa za su iya samun nasara a gaban kotun ta ECOWAS. Kotun dai za a iya cewa ita kaɗai ke da hurumin sauraron wannan ƙara ko kuma yin wani abu a kai domin a yi ma jamhuriyar ta Nijar ɗin adalci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da warhaka, sannan mu da sake saduwa da ku a ta cikin wani sabon bidiyo a wannan tasha ta mai albarka. Bayan dai kora ko kuma a ci dakatar da wata ƙara da sojojin Nijar suka shigar a gaban wato kotun ECOWAS. Wannan dai kotu an shigar da ƙaran ne a domin ƙalubalantar halin da ake ciki wato na takunkumi da aka ƙaƙaba ma wato jamhuriyar Nijar. Takunkumin dai da aka sama jamhuriyar Nijar a za a iya cewa takunkumi ne wanda ya shafe ta ta ɓangaren tattalin arziki da kuma lafiya da kuma zirga-zirga da sauran abubuwa. Yanzu haka dai a dalilin wancan takunkumi jamhuriyar ta Nijar ɗin na fama da ƙarancin takardun naira, ma'ana saifa wacce suke amfani da ita ta ƙasar Faransa. Yana ɗaya daga cikin babban dalilin da yasa Nijar ɗin ta yi yunƙuri domin haɗa kai da ƙungiyoyin wato ko kuma ƙasashen Afirka irin su Mali, Burkina Faso, har ma dai da Togo yanzu haka ta shiga cikin sahun ƙasashen da Nijar ɗin za ta yi mu'amalar ƙawance da su. Yanzu haka dai Najeriya za a iya cewa tana tare da wancan mataki da ƙungiyar ta ECOWAS ta ɗauka. Sai dai kuma a Najeriya wani abin mamaki yadda al'ummomin arewacin Najeriya ke ci gaba da goya ma 'yan Nijar baya da kuma zama akan matsayinsu wato na cewa uwa ɗaya uba ɗaya ake. Amma dai a ɓangaren ƙasa za a iya cewa Asiwaju Bola Ahmad Tinubu, shugaban na Najeriya, yana ɗaya daga cikin mutanen da ke jagorantar waccan ƙungiya ta ECOWAS. An dai saka wani lokaci wanda za a tattauna tsakanin Firaministan Jamhuriyar ta Nijar Mr. Lamine Zeine da kuma wakilan wato sojojin na Nijar gaba ɗaya a birnin tarayya Abuja da ƙungiyar ECOWAS. To amma wannan korar ƙara yana ɗaya daga cikin abin da ake tsoron cewa Nijar ɗin ba za ta tura wakilanta ba, kasancewar ECOWAS ɗin ta ƙi ma jamhuriyar ta Nijar adalci. Kamar yadda Firaminista Lamine Zeine wato ya zargi cewa ƙungiyar ECOWAS ta kasa wato cika alƙawuran da ta ɗauka dangane da batun kifar da gwamnatin ta Bazoum, inda take ake ganin cewa za ta yi ma sojojin adalci, su kuma hakan zai saka wato su sassauta ma Muhammad Bazoum ko ma su sake shi gaba ɗaya.